Rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta ƙaddamar da shirin yin gyara da kuma tantance 'yan banga domin kawar da ɓata gari a cikinsu. Kwamishinan 'yan sandan jihar Garba Ahmad ya sanar da shirin bayan an kama wasu 'yan banga uku da aikata manyan laifuka. Ya jaddada muhimmancin sake duba ayyukan 'yan banga a jihar duk da muhimmiyar rawar da suke takawa wajen taimakawa jami'an tsaro a yaƙi da miyagun laifuka. Ya ce yin gyaran da kuma tantancewa ya zama dole sakamakon ƙorafe-ƙorafen neman yin hakan daga jama'a. Ya bayyana cewa jama'a sun yi kiran ne bayan kama wasu 'yan banga uku da laifin haɗa baki wajen shiga gida, sata, ƙwace da kuma sayar da kayan sata a Damaturu. Wata sanarwar da DSP Dangus Abdulkarim, kakakin rundunar, ya fitar ta ce wasu daga cikin 'yan banga sun kai ƙorafi bayan faruwar lamarin. Rear Admiral Allison ya garzaya kotu neman ta hana tsohuwar matarsa kuma tsohuwar ministan kuɗin Najeriya Diezani amfani da sunansa. Alison Makurdi ya shigar da ƙarar ne shekara 3 bayan rabuwar auren su da tsohuwar ministar. Yana roƙon kotu ta hana Diezani amfani da sunansa, Alison, da na mahaifinsa Makoke, ta kuma amfani da sunanta da na mahaifinta Agama kamar yadda sunanta yake kafin su yi aure. Ya kuma buƙaci babbar kotun jihar Lagos ta umarci Diezani ta wallafa sanarwar daina amfani da sunansa da na mahaifinsa a manyan jaridun Najeriya da kuma na ƙasar Birtaniya inda take a halin yanzu. Tun a watan Mayun 2015 Alison da Diezani suka daina zama tare bayan da suka ɗaga kujerar minista, kafin daga bisani suka rabu a watan Nuwamban 2021. Rear Admiral Makurdi ya shaidawa kotu cewa ci gaba da amfani da sunansa da Diezani take yi na jefa dukiyarsa cikin haɗari. Haka zalika yana fuskantar barazanar shari'a, musamman yayin shari'ar manyan laifukan rashawa da almundahana da take yi a Najeriya da Birtaniya. Ya bayyana cewa amfani da sauran da sunansa da take ci gaba da yi na sa wasu su ɗauka cewa har yanzu suna tare, wanda hakan ke zubar masa da kima a cikin al'umma. Duk da rabuwar auren su da kuma takardar da lauyoyin Alison Makurdi suka aika wa Diezani a 2023 na neman hana ta amfani da sunansa, har yanzu bata daina ba.